To a rayuwa na ku ban taɓa ganin gidadawan mutane kuma marasa hankali ba wallahi kamar TikToker na Maiduguri. Wasu daga cikinsu jama'a, wanda ni na gani a idona, su sun san kansu. Hijira. Haka gwamnati zo ta gargaɗe su, ta ce an samu zaman lafiya, aka maida su jeji. Yanzu haka ana nan ana musu yankan rago, ana musu kisa, amma ga baki ɗaya kaf TikToker na Maiduguri ba wanda ya taɓa fitowa ya Allah wadai ko kuma ya fito ya ce bai kamata a yi wannan ba. Allah tsine muku albarka.
To matsalan da ake samu a nan ɗin, Ali Swaga, ba wai ina goyon bayan Maiduguri celebrities ne ko kuma wani abu ba. Amma abu guda ɗayan da nake so ka duba ɗin shine, idan ka duba matsalan da muke fama da shi a Maiduguri ba, abin da ake yi matasa suke yi, abin da matasa muke tashiwa muke yi a Maiduguri saboda faɗa da wannan ta'addanci da sauransu ɗin, ya ma fi ƙarfin gwagwarmayan da kake tunani a social media. Ya ma fi ƙarfin gwagwarmaya. Saboda ba inda za ka je za ka sami trench na soja wanda baka ga ɗanmu a ciki, matashinmu da sauransu ba. Wato aiki ɗin ana yi ne, abu ne wanda ya zo ya zamanto kaman wutan jeji ne, kana ji? Abu ne wanda muna yi ana gwagwarmaya ana ciki. Abu ne wanda kuma sanin kanka ne cewa shi maganan Boko Haram wannan, ko za ka kashe kanka ne kana magana da gwamnati akan kaza kaza, kaman kana wasa ne kawai. Because yanzu hakan da nake maka magana, a local government ɗina, sojojin da cikin local government ɗina sun fi bataliya uku. Hakan da nake maka magana. Amma yanzu bai wuce sati ba, a wani ƙauye a local government ɗina Gwoza, an tada sojojin Bita. Sojojin da wancan guri fa ba ƙaramin sojoji ba ne, ba ƙaramin kayan aiki suke da shi ba. Amma sanda an tayar da gurin, an tayar da gurin ne kawai. So abin da zai baka mamaki guda ɗaya shine wannan ne zai kai ka leading na dalilin da gwagwarmayan da kana magana ba celebrities ɗinmu ba sa magana a kai. Wato abin shine ba, ana gama wannan hare-haren, an tada mutane a can, an yi ƙone-ƙone, ana gama wannan ƙone-ƙonen, gwamna ya ce dole sai an koma da sojoji wannan gurin, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu sojoji su tashi su bar wannan guri ba. Sojoji fa an tada su ne fa, ina gaya maka man, an shiga garin an yi ƙone-ƙone, duk abin da ba za su iya su ɗauka ba. Duk injinan da ake aiki da irin na su niƙa, markaɗe, mashina, duk abin da in har su ba za su iya su tafi da shi ba, sai su harhaɗa su faffasa injina ɗin wanda kai gobe ma ba za ka iya ka amfani da shi ba. Suka sa wuta. So kuma wannan abun ana kai ne, wato abu ne wanda ba wai yana buƙatar surutu ba. Borno State ya wuce na surutun gwagwarmaya a social media, abin da nake so ka sani. Borno State ya wuce wannan. Borno State yana buƙatar farin aiki ne, kuma farin aiki ɗin ana yi, abu ne wanda ya yi yawa ne. Shine gaskiyar magana. A inda muke hakan nan, Ali Swaga, ina gaya maka, ba kwana ɗaya biyu wanda ba za a samu tashin hankali an kawo hari ba. Highest in an huta sati ɗaya ne, sai an kawo hari. Kuma sai an fito da mu da sojojinmu gaba ɗaya za mu fito haka mu ma mu retaliate, mu defending gari. Hakan da kake gani muna zama. So Borno State ba wai kawai magana ne na abin nan ba. Yanzu kai kana tare da gwamnati ɗin. Gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta, muna gani da idonmu. Gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta because hand in hand muna aiki da sojoji, muna gani. To me kake so gwamnati ya maka wannan gurin? Ba mu ce wai gwamnati ba ta da laifi a cikin wannan abun ba fa, amma abu ne wanda muna ganin ƙoƙarin. Kai matashi a gari za ka supporting gwamnati, ga soja, soja zai baka makami, zai baka RPG da sauransu, kana aiki da shi kaman kayan wasa. So ni a tunanina an ba da license na duk wani mutumin da yana cikin boys ko hunter zai iya riƙe AK-47, zai iya riƙe sauran wayannan makaman saboda a haɗu a haɗa ƙarfi da ƙarfe a kare gari. To Ali Swaga, ni a tunanina rikicin Borno State ba wai gwagwarmayan social media yake buƙata ba. Farin gwagwarmaya ne wanda za a yi na kai da kai direct. Live gwagwarmaya ne wanda za a yi ka tashi ka kare gurinka, ba surutu ba. Yanzu mun da muke nan, in har za mu yi maganar surutun abubuwan da suke faruwa a ɓangaren, sai dai mu yi mu faɗe shi a matsayin muna ba da update ne kawai. Ba wai mu yi shi kamar gwagwarmayan da kana maganar Sultan ba. Kuma case na Sultan gwamnati ne suka kama shi. Zalunci ne. Kisan Boko Haram kuma sanin kanka ne ba zalunci ba ne. Ta'addanci ne wancan. So kai za ka yi kuka ɗin ma wai za ka yi? Ma Boko Haram za ka yi kuka? Ko ma gwamnati? Idan za ka yi kuka ma gwamnati, already gwamnati yana nan yana kan aiki. Ya maganan da kai gaskiya yana da kyau saboda ka jawo hankalinmu ne, ka jawo hankalin kuma celebrities ɗinmu. So abun maganan gaskiya ɗin shine mu muna zama a nan ciki, muna nan a red zone. Duk iskanci da cacar da kana ga Boko Haram suke yi, Gwoza yana ɗaya daga cikin gurin da yana da zafi sosai, kuma a ƙauyen muke zama kana gani haka. So amma problem ɗin shine Wannan suruce-surucen social media ba shi ne Borno take buƙata ba. Irin zaluncin cikin gwamnati irin wannan da muke magana a kai, ana ta tada jijiyan wuya kan Sultan ɗin, ba kuskure ba ne. Kuma na ga har tsine ma celebrities ɗin kake da sauransu bai da amfani. Because matsalan da muke fama da shi ya fi ƙarfin magana a social media, malam. Ya fi ƙarfin magana a social media, shine gaskiyar magana. Abu ne wanda mu tashi mu shiga ne. In ka je ka ga jejin da youth namu suke shiga su yi aiki, wallahi wani soja in an ce mishi ya je ma ba zai iya ba. So wane gwagwarmaya kake son da ya fi wannan? Ba wani gwagwarmayan da ya fi wannan, Ali Suwaga. Ka shigo Borno, ka shigo cikin local government, ka zo ka gani yanda ake gwagwarmayan jini da jini. So wannan ba abu ne wanda kana tunanin kawai a yi ta faɗan shi a social media ana ta suruce-surucen banza ba. Kuma wani abu guda ɗaya ɗin shine gwamnan mu, Allah ya mishi albarka. Ƙoƙarin da gwamnan mu yake yi, yana shiga har cikin red zone wannan da kafansa ya tabbatar cewa an yi deploying sojoji a inda ya kamata. Kana ji na? So yanzu haka sai idan aka tashi mu 'yan Borno kuma muka tashi muke cewa ana zalunce mu, ana kaza kaza, ana kaza kaza. Wannan mutumin aikin da yake yi, yanda yake sa rayuwan shi a risk ba kaɗan ba. Sai mu kuma mu ƙara tashi mu ce kuma ana zalunta mu, ana kaza, bayan iya ƙoƙarin da shi yake yi. Sai ya kake so kenan? We are not grateful now. We are not grateful. Lokacin da ake faɗan Boko Haram around 2014, 2014-15 wannan, local government ba su wuce guda biyar ne ko shida a Borno State ba. Duk yaran nan sun karɓa ya zama daular su. Amma zuwa yau, zuwa yau local government yana hannun yaran nan kalila ne. Babu ma local government yanzu ma tsayayyen local government a hannunsu ma, sai dai cikin jeji. So ana samun ci gaba. Ana samun kuma terrorism, sanin kanka ne, ba abun da zai iya tafiya a kankanin lokaci ba. Maganar ihu tada jijiyan wuya akan wannan abun, almost ba satin da abu baya faruwa, yana gaya maka. So maganar tada jijiyan wuya da sauransu ba shine abin da muke buƙata a social media ba. Wannan rikici ne wanda muke yi tsakaninmu da 'yan terrorist ɗin nan. Kana ji ko? Sai dai irin abin da za mu tada jijiyan wuya a kai sai irin terrorist da ake kawo su a matsayin sun tuba, sai a ƙara ba su makami su je yaƙi wayancan wani lokaci, sai su turning against mutanenmu da sauransu, da yake gwamnati ne yake yin wannan da evidence ɗin shine. So wannan gwagwarmayan da kashe-kashen da Boko Haram suke yi, zan ƙara yin kashi na biyu a kai saboda in ƙara clarifying, saboda mu fahimci juna akan wannan abu.